Barka da zuwa tashar Komai da Ruwanka, tashar da za ka iya samun duk abin da kake nema. Ku danna alamar subscribe domin samun sababbin bidiyon mu idan mun ɗora.
Jarumar Kannywood, wato Mira Shu'aibu, wacce aka fi sani da Junudiya, ta cire tsoro ta ajiye kunya gefe, inda ta bayyana wa Adam A. Zango soyayya. Ba muna nufin soyayya ta rashin kunya ba, a irin tsantsar yadda take son sa da aure, inda tun tana yin abun a ɓoye yanzu har ta fara bayyana shi a fili kamar yadda kuke gani. Mira Shu'aibu ko kuma Official Mira sabuwar jaruma ce mai tasowa a masana'antar Kannywood wacce aka fi sani da Junudiya. To a gefe ɗaya takan yi bidiyo na TikTok inda ta ɗan fara sanya hoton Adam A. Zango a baya kamar yadda wasu 'yan matan suke sa na wasu samarin. Lokacin da ta fara yin bidiyo da hoton Adam A. Zango ɗin, sai ta bakarar da mutane ta yi da na Alhaji Badamasi na gidan Badamasi. Wato don a tunanin kawai tana haɗa hotunan abokan sana'arta ne tana sanyawa a bayan bidiyon ta yi waƙar da 'yan matan suka dinga yayi. Da ta ga hakan ba zai isar da saƙonta ba, sai ta fara fitowa fili inda ta posting ɗin hotonsa a gurin birthday ɗinta da aka ɗauke su tare, take cewa mijin alfahari tare da ƙanin mijina, kamar yadda kuke gani a wannan hoto. Kuma wannan ba shi ne karo na farko da ta posting ɗinsa a matsayin cewa mijin alfahari ko ta nuna soyayya ko wani makamancin haka ba. Gami da yadda dama ta yi bidika daban-daban a baya, kamar yadda za mu sanya muku bidiyo ɗaya yanzu ku gani da idonku.
Ni alkawarin mu da kai na sanar maka, kar ka yi zaton zan warware. Na ɗauki amana zan sakar maka, bani makarata inda rai.
Wannan salo na bayyana soyayya da ita Junudiya ta ɗauka ta yi kyan gaske, ta yi kyan kai, domin ba ta tsaya ƙumbiya ƙumbiya fa ba dai har a zo a ga wani abu a ɓoye-ɓoye zargi ya shiga tsakani. Amma haka kowa ya tabbatar da me take nufi, har shi Adam A. Zango ba wani abu ta zo da shi a ɓoye ba. Kuma dama akan iya yin sa auratayya tsakanin masu yin sana'a guri ɗaya ko masu yin aiki guri ɗaya. Idan da alheri a tsakaninsu, Allah ya tabbatar musu ya sanya musu alheri da albarka.